Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Rashin Sani Ya Fi Dare Duhu, wallafar Hauwa Usman Jidda. Tunda sa Aryan Moli ya koma gida ya kasa zaune ko tsaye, ya shiga zarya cikin ɗakinsa cike da tsantsar mamaki. Ya tabbatar akwai abin da ke ɓoye, akwai kuma abin da suke ɓoyewa, akwai abin da suka shirya, akwai abin da ke binne a ƙasa, wanda ko da zai mutu wajen bincike sai ya gano ko menene. Ya ma za a yi a ce Sana ta tafi sabis bayan tana level 3? Kuma Kulut da Hanash ne suka fita da ita, ina suka kai ta, me yasa baya samun lambar ta? Wannan tsoron da na hango a cikin ƙwayar idon Kulut na menene shi? Kansa ya dafe tare da cewa wajen mutum ɗaya zan samu amsar tambayata, ya faɗa yana zarar kiɗan motarsa. Gidansu ya nufa ya tsaya a bakin ƙofar, kana ya aika mai gadi ya yi masa sallama da Arif. Cikin fara'a Arif ya miƙa masa hannu suka gaisa. Samuel ya ce, "Don Allah nambar Sana za ka bani. Wayata ta faɗi." Murmushi ya yi tare da cewa babu komai. Kana ya bashi nambar Sana wacce dama yana da ita, don babu wanda ke da sabon layin ta duk duniya. Dialing number ya yi kamar yadda ya saba, aka ce masa not reachable. Murmushi ya yi yana cewa Arif, "Ɗan kira min ita a wayarka." Babu musu Arif ya yi dialing number da yake ta faman kira ana ce masa not reachable. Yana yin dialing number ta soma ringing. Bugu ɗaya ta yi picking haɗi da cewa, "Yaya Arif, dama na san zaka kira ni, jiya mun yi waya da kowa amma ban da kai. Eh sister, bana nan ne. Yanzu ma Aryan ne ya ce na kira masa ke." Cikin tashin hankali ta kalli Kulut da ke gefenta. Kulut ta yi mata alama da ta yi dropping wayar. "Yaya, ka ce masa zan kira shi ta nambarsa yanzun nan." Bata jira abin da zai ce ba ta kashe wayar. Murmushin takaici da zallar bakin ciki Samuel yayi, kana ya ce wa Arif, "Ba damuwa, na gode sosai." Murmushi shi ma yayi tare da sallama ya koma gida. Ai Samoli yana ganin Arif ya shige gida, ya shiga motarsa, haɗi da fusgarta da bala'in gudu cikin baƙin ciki gami da ƙunar zuciya da zafin rai. Duk lahirin jikinsa kyarma yake yi yana tsuma tare da ɓari, ji yake yi tamkar ya tsaga ƙirjinsa ya zaro zuciyarsa tsabar zafin da take yi masa. Ya nufi gidan Kulut. Bakinsa ɗauke da kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Abin da ya dinga maimaitawa kenan kafin ya je gidan Kulut. Ya ji zuciyarsa ta yi masa mugun sanyi, ya samu sassauci gami da nutsuwa da salama. A ƙofar gidan yayi fakin ta da rintse idanuwansa yayin da yake ci gaba da maimaita kalmar. Take ya ji gaba ɗaya bakin cikinsa ya gushe, nutsuwa ta saukar masa. Ya daɗe zaune a cikin motarsa irinsa a rufe, kana ya buɗe idanuwansa tare da zubawa mai gadin gidan Kulut da ke zaune a waje kan farar kujerar roba ido tare da karantar yanayinsa. Ganinsa yaro ƙarami wanda akalla ba zai wuce shekara 20 zuwa 22 ba. Ya tabbatar tunda har ya ga matashin saurayi yaro yana aikin gadi, akwai dalili mai ƙarfi. Yana aikin ne don ya taimaki iyayensa da 'yan uwansa. Wataƙila ma mahaifinsa ya mutu kuma shine babba, nauyi ya hau kansa, ko kuma ciwo wato rashin lafiya. Maybe wani daga cikin danginsa ko iyayensa ne babu lafiya yake neman kuɗin magani ko kuma kuɗin karatu, domin karatun Najeriya yanzu nema yake yafi ƙarfin ɗan talaka, sai 'ya'yan masu kuɗi ko masu hanya. Dan yanzu ƙasar ta zama wa ka sani wa ya san ka, wa ya aiko ka, da me ka zo, a me ka zo, ko kuma nawa za ka bayar. Abin sai dai mu ce Allah ya kyauta kawai. Ya tabbatar cikin waɗannan abubuwan da ya lissafa dole akwai guda ɗaya, don haka ya san me zai yi. Gundan murmushi ya yi tare da yi wa motar ki ya yi tafiyarsa. Bayan Sana ta kammala kwana biyun ta, Kulut ta karɓi girki. Suna zaune a falo, Kulut ta kalli Sana ta ce, "Yau kin kira su Abu?" "A'a, jiya dai mun yi waya har da Dida da Juju, Mamu da Anta Halan. Kin san na shiga wata na biyu, don yau ina da sati 6 kenan da barin gida. Da aure kuma sati 4 kenan. Na ji Abbi ya fara maganar ƙarshen wani watan zan je gida weekend." Ido Kulut ta zaro a tsorace ta ce, "Haba, yaushe yayi miki maganar?" "Tun last week yake cewa idan na yi wata 3 zan je gida." Shiru Kulut ta yi tana tunani kafin ta ce, "To yaya kenan, me kike ganin zami?" "Ina ganin mu fara tambayar Papu, bai kamata mu yi komai kai tsaye ba. Kamata yi duk halin da ake ciki ya dinga sani da kuma motsinmu tunda he's our master ko, amma ke ya kika gani?" "Eh, gaskiya dole ne a sanar da shi, saboda ko ba komai ai zai san an girmama shi. Kuma ya faɗa wasu Abu har da Zuhal aka tafi sabis ɗin. So kar a zo a yi baki biyu ko? Gaskiya dai hakan ne ya kamata kam. Oke, babu damuwa. Idan lokaci ya yi sai a sanar da shi, shi ya san yadda zai yi, zai kuma sanar da mu abin da ya kamata." Hira suka yi sosai kafin suka tashi suka shiga kicin ɗora abinci. Kallon Kulut ta yi ta ce, "Me za mu dafa ne?" Ɗan shiru ta yi kafin ta ce, "Mu dafa jollof rice da vegetable da coleslaw ko?" "Eh, yayi, ɗora to tab."
Wane ne zai yi girkin? Ke mana, Sana ta faɗa mata. A'a, ki please, baki jin da mijin ke yi santin sakwarar nan ba? Ta ce, wannan muskilan mijin naki uban iya yi da feleke, wai bayan ya gama ci yana santi shine har da kakarin amai. Cikin dariya Kulut ta ce, kun dai fa kusa, ni dai dan Allah ki yi mana. Ni kuma bari na je na gyara gidan da bedrooms ɗinmu da nasa. Bata yi magana ba ta soma aikin, ita kuma ta fita. Kasancewar su biyu ke aikin yasa ba su daɗe sosai ba, suka gama komai akan lokaci. Kulut ta shiga bedroom ɗinta haɗi da faɗawa wanka. Ta fito ta shirya cikin riga da zane na shadda. Bata jima da fitowa falo ba ya shigo. Cikin nutsuwa ta miƙe ta amshi jakar hannunsa tare da rungume shi. Yayi mata murmushi gami da shafo gefen fuskar ta ya ce, "Na yi sa'ar jarumar mata. Gaskiya a cikin watan nan kin sa ni zallar farin ciki da annashuwa. Kin yi min abin da na daɗe ina mafarkin samu daga gare ki, abin da na jima da ciwon sa a cikin raina, yana ci min zuciya haɗi da ƙuntata rayuwata." Murmushin yaƙe Kulut ta yi tare da riƙe hannunsa ta ja shi bedroom ɗinsa. Ya bi bayanta da kallo yana ci gaba da faɗa mata daɗaɗɗen kalamai. Bayan ta kai shi bedroom ɗin, fitowa ta yi ta zauna a saman sofa gami da yin tagumi hannu bibbiyu ta faɗa tunani. Ta jima a haka babu abin da take saukewa sai ajiyar zuciya. Kwata-kwata ya manta da Sana a cikin gidan. Don haka ya fito daga shi sai towel ɗaure a ƙugunsa har ya iso gefenta ya zauna bata sani ba. Kallonta ya yi cike da tausayawa don ya yi tsammanin tunanin rashin haihuwarta take yi. Cikin sanyin jiki ya sanya hannu ya zame mata tagumin da ta yi. Kallonsa ta yi a ɗan tsorace ta ce, "La, har ka fito?" "Eh, tunanin me kike yi ne haka? Naka mana," ta faɗa tana murmushi. Shi ma murmushi ya yi mata gami da cewa, "Ni ai naki ne, kin same ni kin gama. Dan gani gare ki sai yanda kika yi da ni." Ido ta ƙura masa tana kallon cikin ƙwayar idonsa ta ce, "Dan Allah ka yi min alƙawarin har abada ba za ka taɓa ba wa wata ƴa mace gurbi a zuciyarka ba bayan ni." Ta faɗa cikin sanyi, hawaye na ƙoƙarin zubo mata. Idon shi ma ya ƙura mata ba tare da ya ce komai ba. Hannunsa ta riƙe gamgam cikin nata ta ce, "Please mana, dan Allah promise me." Murmushi ya yi tare da miƙewa ya ce, "An riga da an gama soyayya, don soyayyar farko ita ce soyayya, duk wanda ya yi missing first love ɗinsa ya riga da ya yi asarar soyayya ta har abada." Miƙewa ta yi tana kallon sa ta ce, "Ban gane ba Hanash, me kake nufi?" Murmushi ya yi haɗi da shafa fuskar ta ya ce, "Ana uhibbuki. Ba dan soyayyar gaskiya ba, da tuni ba ma tare, ba dan mahaukaciya ko makauniyar soyayya ba, da ban aure ki ba. Wallahi Allah ba dan so da zallar ƙauna haɗi da azababbiyar soyayya ba da ba zan aure ki ba. Kuma in ba dan ina son kasancewa cikin farin ciki, walwala da annashuwa da jin daɗi ba, da tuntuni ba ma tare. So ki sa a ranki cewa soyayyar gaskiya ce ta sa na aure ki nake kuma zaune da ke." Murmushin jin daɗi ta yi tare da yin hugging ɗinsa ta ce, "I really love you." Kanta ya shafa da cewa, "Ni ma haka mai." Jin uban tsakin da aka ja a bayansu ne ya sa dukkaninsu kallon gefen da suka jiyo tsakin. Sana ta gani tana nufar dining table. Daga ita sai wani ɗan ƙaramin wando wanda ya kama ta sosai. Sai wata ƙaramar riga da ta tsaya iya cibiyarta, duka santala-santalan cinyoyinta a waje. Sororo Hanash yana kallonta ya ma rasa me zai yi. Mamaki, takaici, baƙin ciki ko jin haushi. Baki ya saki yana kallonta yayin da Kulut ke rungume a jikinsa. Sakinsa Kulut ta yi ta nufi Sana tana murmushi ta ce, "Mai Sana, kin fito?" "Eh, yunwa nake ji, zauna mu ci abinci." Ta faɗa ba tare ta kula shi ba. Kafe ta yayi da idanuwansa yana kallon tantagaryar rashin kunya. Shi abin da ya fi ɗaure masa ma kai shine ko a kanta ballantana a jikinta. A hankali ya taka inda suke ya tsaya yayin da idonsa ke kanta. Ya ce, "Ke," ya faɗa yana kallonta. Bata ko ɗaga ta kalle shi ba. Ya sake cewa, "Ke, da ke fa nake," ya faɗa a tsawace. Kallon Kulut ta yi ta ce, "Please, idan da ke yake ki tashi ki bi shi can ku ƙarata. Kar ya samun ciwon kai." Idonsa ya rantse yana jin kamar ya shaƙe ta. Ya ce, "Wallahi zan ci ubanki yanzun nan. Please ki yi wa mijinki magana, ya dame ni fa, yana yi min haushi aka." A fusace danƙo hannunta tare da fusgota ya dawo da ita gabansa. Cikin tsiwa ta ce, "Menene haka malam? Akan me zaka taɓa ni?" Ta faɗa tana fusge hannunta. "Me yasa baki da kamun kai, nutsuwa, aji da tarbiyya da kunya, sannan baki da kara da kawaici irin na mata ne? Me yasa ke tantagaryar 'yar iska ce karuwa? Me yasa ba kya sitarta jikinki kamar yadda Allah da manzansa suka yi koyi da mu? Me yasa ke ballagazar masa ce mara sanin daraja, kima da ciwon kanta?" Kallonsa ta yi tun daga sama har ƙasa, haɗi da taɓe baki ta ce, "Kai yanzu muharramin nawa ne ko dacewa da kima da sanin daraja da ciwon kanka ne yasa ka zo gabana a haka?" Ta faɗa idonta cikin nasa. Kwata-kwata Hanash ya manta daga shi sai towel ɗaure a ƙugunsa. Da sauri ya kalli kansa kana ya mayar da kallonsa kanta. "Okay, saboda na fito haka ni da gidana kuma ina namiji, shi yasa ke ma kika fito a haka?" "No, ko ɗaya, akan me zan yi gasa da kai? Hakan kawai tsari na ne. So I don't care wai kana nan ko baka nan. Ruwanka ka kalle ni ko ka zauna inda nake, haka ruwanka ka yi saɓanin haka." Ta faɗa tana ɗage kafaɗarta da gira.
Kallonsa ya mayar kan Kulut, ya ga tana dariya sosai, bai yi mata magana ba, ya wuce bedroom ɗinsa. Washe gari da safe Samoli ya dawo ƙofar gidan Kulut, yana zaune inda ya iske mai gadi jiya, yau ma a nan ya same shi. A hankali sa Aryan Moli ya buɗe motar ya fito. Ya taka cikin nutsuwa ya je wajen mai gadin. Mai gadin na ganin sa ya miƙe da sauri ya ce, "Da Allah malam, ka taimaka ka bar wajen nan, don Hajiya ta ce kar na sake barin ka ka shiga, don Allah ka bar ƙofar gidan nan, kar ka yi min sanadin barin aiki na." Shiru Samoli yayi yana tunanin statement ɗin mai gadi. Idan har Kulut na da gaskiya, ba za ta taɓa hana mai gadin ta ya hana shi shiga ba. Idan babu wata ƙullalliya, ba za ta taɓa yin haka ba. Matuƙar babu abin da suke ƙullawa a ƙasa, ba za ta hana shi shiga cikin gidan nan ba. Wannan ma ya ƙara tabbatar masa akwai wata kitamarmara a ƙasa. Ya faɗa cikin ransa yana murmushi. Takawa ya koma cikin motarsa, ya ɗauko bandar ɗin 100,000 wanda bai san adadinsu ba, ya dawo ya miƙa wa mai gadin. Hannun mai gadin na rawa ya karɓa, bakinsa na buɗe. Samuel ya yi murmushi ya ce, "Idan ka zama yaro na kuma ɗan leƙen asiri na, zan baka waɗanda suka ninka waɗannan kuɗin yawa da komai." Jikinsa yana kyarma ya ce, "Me zan yi maka yallaɓai?" "Tambayar ka zan yi, amma ba na son ƙarya, duk ɗacin gaskiya ka faɗa min. Muddin na gane ka yi min ƙarya ko sau ɗaya ne, sai na ɗaure ka." Jikinsa na tsuma ya ce, "Insha Allah zan faɗa maka gaskiya iyakar sani na." Murmushi Samuel ya ce, "Mata nawa ne a cikin gidan nan?" Ya ce, "Biyu, da matar gidan da kuma yayarta." Samuel ya ji gabansa ya yi muguwar faɗuwa haka nan, a hankali ya ce, "Wace ce yayar tata?" Cikin girmamawa mai gadin ya ce, "Wannan wacce kuka taɓa zuwan nan ta ce ita yayar matar gidan ce." Take duk ilahirin jikinsa ya ɗauki tsuma da kyarma. Tabbas ya tana ranar da ya kawo Sana gidan ta ce ita yayar Kulut ce, har yake tsokanar ta, ta ce ai ita da safe aka haife ta, Kulut kuma da yamma. Jikinsa na rawa ya zaro wayarsa a cikin aljihu ya nuna masa hoton Sana ya ce, "Duba ka gani, ita ce wannan?" Kallon hoton Sana mai gadin yayi ya ce, "Eh, ita ce." Samuel ya ce, "Ka tabbatar?" Muryarsa tana rawa ya ce, "Eh yallaɓai, na tabbatar. Dan ranar nan ma sun fita tare, ita ce ma ta tuƙa motar. Kuma ranar da ka zo ita na samu a falo, da na faɗa mata kai ne ka zo, na ga ta leƙo ka ta window, sai kuma lokaci ɗaya ta canja, jikinta ya soma rawa, ta zama kamar mahaukaciya, ta rinka kuka sosai." Baya yayi kamar zai faɗi, yayi saurin tare kansa da kansa, har ya dafe ƙirjinsa, saitin zuciyarsa da ke barazanar tarwatsewa. Bai ƙara yi wa mai gadi magana ba. Ya shiga motarsa ya fige ta ya gida, da wani irin mugun gudu ya shiga yayi fakin, bai ko tsaya rufe motar ba ya fito yana tangaɗi ya shiga cikin gidan. A falo ya zube tare da fasa kuka wiwi tamkar wanda aka ce wa mahaifiyarsa ta mutu. Cikin matsanancin kuka ya ce, "Wai Sana, me yasa zaki yi min haka? Idan so na ne baki yi, ya kamata ki faɗa min gaskiya, ba wai ki yi wasa da hankalina ba. Dama shi yasa na yi na yi da ke mu yi aure amma kina ki? Bayan kuma kin yarda kin amince kin ce na turo iyayena, shine kika gudu kika buya. Ashe dama ba kya so na duk wannan tsayin lokacin, dama yaudara ta kike yi, dama ba da zuciya ɗaya kike tare da ni ba. Kika yi min riƙon talala, riƙon sakainar kashi, kika azabtar da zuciyata, kika gudu saboda ba za ki aure ni ba. Shine kika ce na turo iyayena za mu yi aure, ashe dama ba da gaske kike ba, ba aure na za ki yi ba, yaudara ta kawai za ki yi. Kin cuce ni Sana, kin azabtar da zuciyata, kin wahalar da ruhina. Allah ya isa tsakanina da ke Sana, ba zan taɓa yafe miki ba har abada, saboda kin yi wasa da zuciyata, kin mayar da zuciyata tamkar ƙwallo, kika rinƙa gara ta kina buga ta. I can't forgive you, I will never ever forgive you. Allah ya yi min sakayya, kin cuce ni, kin wahalar da ni. I hate you Sana, I really hate you more and more forever. Macuciya, azzalima, mayaudariya, kin cuce ni." Ya faɗa cikin matsanancin kuka wiwi tamkar ransa zai fita. A ɓangaren su Kulut kuwa tsaki Hana ke ta saki yana faɗin, "Kulu, wai me haka ne? Tun da za ake ta abu ɗaya, da kin fara abin arziki rimi-rimi, amma yanzu zaki koma halin asararanci da lalacin naki ko? To wallahi Allah ba zan ɗauki wannan dabbanci da sakarcin ba. Dama da na yi haƙuri na ɗauka baki sani ba ne kuma baki iya ba, amma yanzu wallahi ba zan ɗaukar losaranci ba. Dan sai yanzu na gane kin daɗe kina cutar da ni, kin daɗe kina shiga haƙƙina, amma yanzu ba zan iya haƙura na kuma kawar da kaina kina cutata ba. So in ma za ki zage ki zage, dan yanzu na gane dawar garin, ba zan kuma ƙara yarda da abin da kike yi min ba." Ganin ta zuba masa ido tana kallon sa, ya haɗe hannuwansa alamar roƙo ya ce, "Don Allah ki bani yanda kika so ma, don Allah ki canja, kar ki ce za ki koma kamar baya." Ya faɗa muryarsa na rawa, kanta ta dafe cikin zallar baƙin ciki ta ce, "Me kake son na yi maka ne Hanash?" Ya ce, "Yanda kika fara yi min shekaran jiya mana." Ya faɗa yana ƙara rungume ta a jikinsa.
Jin ta yi sororo ya sa shi sakinta yana jan uban tsaki ya ce, "Wallahi ba zan ɗauka ba, I can't take it anymore." Ya faɗa yana juya mata baya tare da jan blanket. Bayansa ta kalla hawaye na zubo mata ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar farashin sani ya sa ni jefa kaina da rayuwata cikin halaka da matsala. Anya ko ban yi ganganci na jawo kaina ba, anya ban yi wa kaina babbar illa ba." Ta faɗa hannunta a kanta, kana hawaye na zuba. Yayin da duk minti 2 sai Hanash ya ja tsaki, cikin sanyin jiki ta miƙe ta fita daga cikin bedroom ɗin ta koma nata. Ta faɗa saman gado tare da sanya kuka, yanda Kulut ke kwance tana kuka haka Sana ke kwance cikin ɗakinta tana kuka sosai, don sana'ar ta ce kuka kullum babu fashi. Tana ɓoye damuwarta ne saboda ba ta son Kulut ta fahimci tana cikin baƙin ciki da damuwa. Shi ne take danne baƙin cikin ta dalilin halin da take ciki saboda kar Kulut ta shiga damuwa ko ta ji babu daɗi. Ga kuma abin da nurse ta faɗa mata akan Kulut ɗin. Dole kuwa matuƙar tana son Kulut da gaskiya ta yi taka tsantsan akan lafiyarta, amma kullum babu fashi sai Sana ta yi kuka sosai. Wani lokacin ma tana kukan bacci yake ɗaukar ta. Haka kullum babu fashi sai ta kira Samuel da sabuwar lambar ta. Wani lokacin yayi picking, wani lokacin kuma baya picking, wani lokacin ma rejecting yake yi. Idan ta kira shi bata magana, kasancewar ita matar aure ce muryarta al'aura ce a gare shi yanzu. Sai dai ta ji shi tana sauraron shi yana ta fama da hello hello. A ranar dai duk gidan kwanan bakin ciki suka yi, wanda da Sana ce kaɗai ke kwanan bakin ciki. Ranar da girkin Sana ya zagayo sai da Kulut ta yi ta taɓarza da ita sosai kafin ta je wajen sa. Da Kulut ta fuskanci Sana ta faɗa ne kawai, sai ta fakaici idonta ta jefa mata magani a cikin ti ta bata ta sha. Kana ta shirya ta, ta raka ta har bakin ƙofar bedroom ɗinsa, ta juyo ta koma nata bedroom ɗin. Ita kuma ta shiga ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Yau ma zuwa kika yi ki min abin da kika saba?" Bata yi masa magana ba, ta zame rigar baccinta ta haye saman gado tare da jan blanket. Rigar baccin da ke yashi a ƙasa ya bi da kallo, kana ya mayar da kallonsa gare ta. Kwanciya kawai ta yi luf-luf saboda sosai maganin ke ɗaukar ta. Kuka ta saka sosai saboda bala'in maganin, kana ta tashi zumbar kamar ana caka mata ƙarfe a jiki. Bata yi masa magana ba, ta koma gab da shi ta kwanta. Sororo ya yi cike da tsantsar mamaki, saboda gani ya jiya akan ta yi masa hakan har kuka ta yi suka yi faɗa, amma yau gashi nan da kanta tana yi ba tare da ya nema ba. Sai ya bar shi kawai akan idan ita ke da buƙata tana zagewa ta yi masa abin da yake so, amma idan ba ta da ra'ayi sai kawai ta ƙyale shi. Cikin wani mugun rawar jiki ya sanya hannu ya ƙara rungumo ta jikinsa, yana ƙara jin tsananin farin ciki yana lulluɓe shi. Koyar da ke ɗaki jin hayaniyar Hanash zai tarwatsa mata zuciya, ya sa ta sanya earpiece ta ƙure volume ɗin kiɗa ta yadda ba za ta jiyo wainar da suke toyawa ba. Hanash ya ce, "Please kar ki bar ni, ni ma na yi miki alƙawarin ba zan taɓa barin ki ba, ba zan taɓa rabuwa da ke ba, please Kulut." Cikin wata irin murya mai wuyar fassaruwa Sana ta ce, "Tabbas rayuwa ta zama dole a tsakaninmu, ko kana so ko baka so, saboda kaddara ta riga fata Hanash. Ni matafiya ce ba madawwamiya ba ce, dole akwai ranar rabuwa ta har abada." Yana jikinta ya ce, "No way, babu rabuwa ni da ke har abada. Ko da bakar kaddara ta gan mu za ta bar mu tare." Sai da ta ɗan yi shiru sannan ta ce, "A kullum ina faɗa maka kaddara mace ce mara tabbas da a koda yaushe tana iya canzawa. We shall become what we wish to become, do what we wish to do when our habitual thought corresponds with our desire." Bai ƙara cewa komai ba. A ranar Hanash ya san shi cikakken namiji ne mai ingantacciyar lafiya. Don sai da ya da gaske sannan ya barta, rungume ta ya gangama jikin ƙirjinsa yana sauke ajiyar zuciya tare da sanya mata albarka. Bayan sati guda, Hanash da Kulut suna zaune a falo ya kalle ta ya ce, "Kulut kin san me?" Ta ce a'a tana kallon sa, "Yanzu na san na yi aure, amma da wallahi haƙuri kawai nake yi. Na kasa gaya miki ne, na rasa ta inda zan bullo na sanar da ke ki gyara." Gabanta ne yayi muguwar faɗuwa, amma ta dake ta ce, "Menene a bayan?" Ya ce, "Tab, ai da haƙuri kawai nake yi da ke don wallahi babu labari kwata-kwata, lokacin baki iya komai ba, babu abin da kika iya fa. Wallahi yanda kika san maɗaci haka kike da, amma yanzu abin ba a magana." Murmushin yaƙe ta ce, "Oh, karatu na je na ɗauko, gaskiya na gode sosai don yanzu alhamdulillah sai godiyar Ubangiji, amma da yanda kika san a dafa kaza babu magi da gishiri, sai farin ruwa kawai a ce ki ci, ke kanki ya zaki ji ta?" Ta ce, "Hmm, ka ce da haka kake ji kenan." Ya ce, "Ai wallahi har ya fi haka ma, wannan ai ƙaramin kwatance na yi miki, amma a baya ba labari fa." Yaƙe ta kuma yi tare da cewa, "Yanzu an canza kenan." Zai yi magana ya jiyo wayarsa na ringin a cikin bedroom, da sauri ya tashi ya nufi bedroom ɗin. Bayansa ta bi da kallo hawayen bakin ciki da takaici na zubo mata, wai saboda tsabar cin mutunci da cin fuska, ita Hanash yake cewa kamar maɗaci, kamar kazar da aka dafa da farar ruwa kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabdija, sauƙin ta ma da bai san da ita ba.
Ko ma dai yaya take, ni ce a wajensa. Ta kuma sauke ajiyar zuciya tare da cewa gashi ba abin da tambayi mai Sana abin da take yi ba. A ce shekara 3 da aure amma ban san komai ba, sai na tambaye ta, ita da baƙuwar abin ce. Anyway, ko ma dai me zai ce yayi ta faɗa, tunda dai yana ganin Sana ne a matsayina, kuma har abadan abadi na babu kishi, baƙin ciki ko mugunta a tsakanina da Sana. Ko da a ce zan iya cutar da kowa a duniya ko na ha'inci kowa, amma banda mai Sana insha Allah. Tana ƙoƙarin tashi ta ji an banko ƙofar falon an shigo. Cikin tsoro Kulu ta kalli wanda ya shigo. Jadda ta gani tsaye a kanta. Ta ce, "Hamshakiya mandiya, ashe ana nan har yanzu. Allah dai ya sa kina sane da lissafin kwanakin da na baki ko?" Cikin tsoro Kulu ta miƙe, gabanta yana dukan uku uku, ta ce, "Sanda zuwa Jadda, ina yini?" Ke, dalla can bakar munafuka, riƙe ina yinin ki, ni tambayar ki nake yi. Kina riƙe da lissafin ko kuwa? Idan kuma ba ta riƙe da shifa, akwai yanda zaki yi da ita ne? Sana ta faɗa tana fitowa daga cikin bedroom ɗinta. Daga ita sai rigar bacci iya cinya. Sosai tsoro ƙarara ya bayyana a fuskar Jadda, amma ta dake ta ce, sai ta tafi gidan ubanta a kawo wata mai haihuwa mana. Takowa Sana ta yi ta zo gaban Jadda gab da gab, ta yadda har suna iya jiyo numfashin juna. Ta ce, ko kuma ke ki tafi gidan naki ba? Dan nan ita gidan mijinta ne, gidan da take da gado da shi halak malak. Idan ita gidan mijinta ne, ke gidan ubanki ne? Ta ce, rashin sani ya fi dare duhu, ba gidan ubana ba ne amma na fi ki iko da gidan. Jidda za ta yi magana, Sana ta ɗaga mata tsawa ta ce, fita daga cikin gidan nan. Cikin masifa Jidda ta ce, ke kin isa ki kore ni daga gidan nan? Oke, takamar ki gidan jikanki ne ko? To bari ki ji, shi kansa mai gidan idan ya nuna rawar kai da fitsara ko yayi abin da ba daidai ba ana iya korarsa, kuma ya kori wallahi ballantana ki. To shikenan yayi kyau. Jidda ta faɗa tana juyawa. Har ta juya ta kuma juyowa ta kalli Sana tun daga sama har ƙasa ta ce, "Au, dama tsirara kika fito zindiƙiya da ke haka?" Sana ta ce, "Idan son ganin tsiraicin nawa kike yi faɗi, zan iya buɗe miki ki gani." Cikin masifa Jadda ta buɗe baki za ta yi magana, Sana ta ce, "Ke, kina son ki ci na jaki yanzu ko kuwa za ki fita?" Baki Jadda ta buɗe cikin mamaki ta ce, "Ni?" Ta ce, "Eh, wallahi Allah idan baki fita ba, zan zage iya ƙarfi na na yi miki bugun hukuma. Na yi miki tsinannen dukan da zaki kasa tashi. Kin ga yanzu dai babu kowa a gidan nan. Jikan naki ma baya nan, bari ya ƙwace ki. Idan kin je kin faɗa kuma Kul tana iya yin rantsuwar cewa bata taɓa ki ba. Don haka ki fita ko na naɗa miki na jaki. Yanzun nan jikinki ya faɗa miki." Sana ta faɗa tana nufar Jadda gadan-gadan. Take jikin Jadda ya soma rawa yana kyarma, gabanta ya shiga faɗuwa yana dukan uku uku. Tsoro ƙarara ya fito ya bayyana a jikinta da fuskarta. Ganin Sana na nufota ya sa ta saurin fita har tana tuntuɓe ta ce, "Wallahi zaki san ni kika yi wa haka sai na yi maganinki, ‘yar iska mara mutunci fitsararriya." Sana ta ɗaga murya sosai, yadda Jidda za ta jiyo ta ta ce, "Wallahi kika kuma dawowa gidan nan sai dai motar asibiti ta kwashe ki raɓe-raɓe, don sai na yi miki bugun hukuma." Sana ta faɗa tana dariya sosai don tana ganin yadda Jadda take sauri har da tuntuɓe. Fuskar ta ɗauke da dariya ta juyo, karab idon ta ya sauka a kansa tsaye a korido, ya harɗe hannuwansa a ƙirjinsa haɗi da kafe ta da ido. Ganin yadda idanuwansa ya canja launi daga fari zuwa ja, da yadda jikinsa ke kyarma yana tsuma, ya sa gabansa na muguwar faɗuwa. Cikin ruwan bala'i da tsagwaron masifa Hana shayo kanta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.